Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu, inda yau idan Allah ya so ya yarda akalan shirin namu zai karkata ga abubuwan da suka shafi sana'o'inmu. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma kada ku manta a wannan satin idan Allah ya so ya yarda shirin nan na kiwon lafiya na musamman wanda yake wato duba akan abubuwan da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, za mu a hankali da mun fara nan da tabarmar shirye-shiryen ga wanda ba su taɓa kallon wannan shirin ba, to gobe idan Allah ya kai mu za su iya risken wannan shirin domin su kwashi daɗin wato abubuwan da suke cikin wannan shirye-shiryen da ake kawo muku. Banda nan kuma shirye-shiryen za ku kalla na yau, kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Kada ku manta za ku iya amfani da layukan Airtel domin kira da kuma amfani da data. Data ita ce rayuwa. Barkanku da shigowa. Muhammadu, sorry ban gaya masu kallon ba, Muhammadu yau na mura, bai kamata ma in faɗa ba.
Lafiyayyar ƙwaƙwalwa Naomi, ai da kika dinga zubowa ne tirrrr, na ce to.
A no, ka san a hankali da yake yanzu mun fara bin abubuwan da masana suke faɗa, gaskiya zan ce by the day abun ya fara dan mun dan fara, ka gane, abun an fara samun result gaskiya ƙwarai da gaske.
Bari in dan gaisa da masu kallo.
Ku gaisa gaskiya.
Barkamu da wannan lokaci masu kallo. Kuma abin da ya shafi wannan shiri na kiwon lafiya na musamman, kamar yadda Naomi ta yi shimfiɗa, ina ganin mafi akasarin mutane zuwa yanzu, musamman kamar daga sakonnin da ake samu, mun tabbatar da cewa ana bibiya.
Sosai.
Kusan kowa yana da rawar da zai taka a wannan.
Zai taka.
In kai baka da wannan matsalar, kila na kusa da kai ko kuma wani wanda ka sani, zaka iya ganin alamomin abubuwan da aka ambata a cikin jerin gwanon shirye-shiryen da suka riga suka gabata.
Gaskiya.
Kuma kamar da ta ambata, a wannan makon za a naɗe wato tabarmar shirin, duk da akwai yiwuwar za a sake bijiro da wasu abubuwan da suka shafi ita lafiya din.
Tabarmar shirye-shirye. Dama ai.
Amma zuwa yanzu, Naomi, abin da na fuskanta kusan abubuwa ne rukuni-rukuni. Akwai abin da ya shafi kila ko a kasuwa, akwai abin da ya shafi zamantakewar aure, akwai abin da ya shafi shafukan sada zumunta, akwai abin da ya shafi kamar al'umma baki ɗayanta, kamar community.
Sosai. Ayyukan yau da kullum ma, eh.
Eh, yanzu bari mu dan dawo matsalar da take nan take fuskantar mutane, wanda ina ganin kusan kowa abin ya shafe shi. Maganar ƙarin kuɗin makaranta jami'a da aka yi. A farko irin wannan kan sa da ɗaliban da iyayen su shiga cikin wani yanayi.
Tunanin ma? Exactly. Sosai ma kuwa.
Farko kila da ƙyar ake yan haɗa kuɗaɗen na irin yan 30,000, 40,000, a ce tun da na ga kuɗi wajen 100,000 da abin sai na auna, na ce ai har na gama jami'a ina ganin abin da aka kada a kashe, ina ganin ba a kashe sama da 50,000 ba.
A biya. Ya fara haurawa. Gaskiya ba a biya ba.
Har na gama, in zan kalli school fees da muka biya, ba a kashe sama da 50,000 ba.
Gaskiya.
To yanzu a dawowa a session ɗaya zaka biya 100,000 da ɗoriya, ba a ci kuɗin abinci ba, kuɗin abin da sauransu. To amma mutane duk lokacin da matsala ta bijiro haka, ya zama cewa kai kar ka kalli ya zaka tunkare ta, a'a, ka kalli options ɗin da kake da su.
Sosai ma kuwa.
Shin wai a Najeriyance ma ko kuma a duniyance din, bari mu kalli duniya baki ɗaya, dole ne sai an yi jami'ar? Idan baka da hali akwai other options. Yanzu graduates nawa ne suke waje ba su samu sa'a abin nan ba? Ya zama kamar investment ne. Kwanaki a program ɗin da muka yi an yi magana cewa ana investing akan 'ya'ya ma aiko. To idan zaka sa ɗanka ya je makaranta, lalle sai ya jami'a, miliyan nawa zaka kashe kafin ya gama karatu misali?
Sosai ma kuwa. Za ka kashe gaskiya ƙwarai da gaske, eh.
Train that child ko?
Eh, ko vocational skills haka ya dan samu kamar vocational skills.
Haka.
Amma kuma Muhammadu, ka gane, kare ya zama da kamar muna hana wasu mutane su nemi karatun.
Ya, ba a ce kar a yi ba fa.
Karatun yana da kyau, ka gane, amma ana son ka nemi wasu options din. Me yasa ake son ka yi karatu din? Ai at the end of the day din, bayan knowledge da kake da shi, ka samu abun da zaka dan wannan. So akwai mutane da dama da zaka gaskiya graduate din ne, amma they can ba su iya fito, ba su da kowane vocational skills ko ɗaya. Kuma yadda gwamnati ke nuna yanzu ba, everybody cannot work, cannot do this white collar job. Dole ana neman wannan blue collar job din. So idan baka da wannan vocational skills din, gaskiya to akwai matsala. So gaskiya na yarda da point ɗinka, everybody must not be educated, amma to some extent din Ka ɗan samu ɗan vocational skills ɗin da ake yi.
Kafin mu tafi kuma muna ganin kamar ita gwamnati wancan subsidy din da aka cire ya kamata a duba a ɗalibai su ma a ɗan sassauta musu, musamman waɗanda suke ƙoƙari ko kuma suke da
Eh, da aka cire. Wato wannan bashin ma da aka yi magana, bashin da aka ci na gaba ɗalibai, ya kamata mu ƙara duba akan wani wannan ɗin gaskiya.
Za mu duba. Kafin nan za mu je zango na farko a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu, wato shirin nan na dabarun sana'o'i, inda Naomi tare da bako mai fashin baki za su kasance tare da ku.
Thomas kallon mu, barkamu da shigowa wannan zango na dabarun sana'o'i, inda a yau tare da Dr. Abdulrazak Ai Fage za mu yi duba ne akan customer relationship management, wato gina mu'amalar kasuwanci tare da tsakanin mai saya da kuma mai siyarwa. Wani zai ce kasuwanci nake, kaya nake siyarwa, zo ka saya kawai ka bani kuɗi ka tafi, menene sai na gina wani mu'amalar kasuwanci? Shin yana da muhimmanci? Ku biyo mu domin ku ji tasirin yin haka. Dakta, barkanka da shigowa.
To, barkanki dai.
Muna godiya ƙwarai da gaske da lokacin ka da ka samu ka shigo za mu tattauna tare da kai.
To.
Kamar yadda ne bayani, customer relationship a wannan management, wato CRM kenan. Shin idan aka ce customer relationship management, me ake nufi a karan farko ma?
To, ana nufin kyautata mu'amala da abokan cinikayya.
Kyautata mu'amala na so Eh, na'am, abin da ake nufi kenan.
Da abokan cinikayya.
Ta yaya ake farawa?
Shi ake nufi. To, ita mu'amalar kasuwanci tana farawa ne da abu biyu, da buƙata da kuma gamsuwa. Shi wanda ya yi kaya yana da buƙatar ya siyar ne kawai ya ci riba, buƙata ya taho da ita. Shi kuma wanda zai siya yana da ne buƙatar wani abu ne, yana neman gamsuwa. La'alla misali ƙishirwa kake ji, kana neman ruwa zaka siya ka sha. To, gamsuwa kake nema. To, lokacin da aka haɗu mutum ya siya abin da yake da buƙatar, ya yi amfani da shi ya samu gamsuwar, a wannan lokaci an samu mu'amala ta kasuwanci. Sai dai mu'amalar wata zai iya kasancewa daga nan shikenan an rabu, wata kuma daga nan za a iya ci gaba da haɗuwa abin ya ɗore.
A ɗore.
Shine wannan an samar da mu'amalar kasuwanci kenan idan har abin ya ɗaure.
Na'am.
Ka zo ka ce cinikayya yau, amma ba wai kawai ka siya ka tafi ba. Wasu tari shi mai siyarwar ne zai nemi ƙulla mu'amalar. Wasu lokutan kuma mai siyarwa kawai abin da yake, wataƙila in shago ne misali a kasuwa, ka rubuta namba ka, mutum ya siya ya ji daɗin ka kyautata mai mu'amala, ya tafi. In zai tafi ba zai gaya ma ba, wani kawai zai ɗaga kai ya ga nambar sai ya ɗauka a waya ya tafi.
Kawai sai ya ɗauka, ba ma sai ya gaya ma ba.
Yawwa, a duk sanda yake da buƙatar wani abu yana tunanin akwai a wajen ka, sai dai ka ji kira. A ni ne wanda na zo lokaci kaza na yi siyayya kaza.
Na siya kaza.
So tari ko da bai gane ka ba sai ce a'a shikenan na gane. Ko ma da ba shine a shagon ba sannan ka siya, zai ce ya gane, saboda me? So yake ai mu'amalar ta ɗore. Eh, ni ne, me kake da buƙata? Abu kaza, eh akwai shi. Ko da babu, idan ka san akwai inda zaka samu kafin ya zo sai ka ce me akwai.
Za ka iya zuwa ka karɓo mishi.
Saboda haka sai ka je kasuwa, da ya zo kuma ya samu, sai ki ga mu'amalar ta ƙara ƙarfi. A haka sai kuma mu'amala ta haɗu.
Wasu da dama suna ganin kamar idan aka ce customer, wani yana ganin kamar ai yawan zuwa da kake kana sayan a wurin Allah saboda kayan shi na da sauƙi da dai shauran shi sa ma yake yawan bibiya.
Na'am. Na'am.
Banda wannan, shin akwai wani abu kuma daban da ya kamata a ce dan kasuwa ya sani game da customer sa kafin ma ya mai da shi customer?
To, ai farko zaka fara sanin abokan mu'amala, ai su kansu customer din daban-daban ne. Ai akwai potential customer, ma'ana wanda kawai ya shigo kasuwa yana dube-dube, ka kalle shi sai ka ga a wannan watakila ya zo siyayya ne, sai ka mai magana, sai ya zo ya duba. Idan Allah ya sa an dace sai ki ga ya siyayya a wajenki ko a wajenka. Wannan potential customer ne, amma san da ya siyayya kuma ya zama ma new customer, ma'ana sabon abokin mu'amala. To idan kana so mu'amala kuma ta ɗore, sai ka nemi ka ja shi da fira, kuma ka nemi ka ji irin ra'ayoyin shi, ka nuna mai irin wannan abubuwan da yake da buƙata. Ai kai kullum ma yana samun su, yanzu ma da ya zo da bai ga kaza bai ga kaza ba, watakila karewa suka yi, amma duk sanda yake son su yi magana ko ya zo zai same su.
Yana samu.
Wannan kana abin da ake magana building customer relation, ma'ana kana samar da kyakkyawar mu'amala ne tsakaninka da customer ɗinka. Kuma abin da zai sa wannan mu'amala ta ɗore shine ya zamana kana da gaskiya da riƙon amana. Idan kada ka ɗauka shi mai siyayya wawa ne, ya zo ka ɗibga mai kuɗi ya yi siyayya, gobe ma ya dawo ka ɗibga, a'a.
Kawai ya zo ne.
Da zarar ya yi fira da wani, ko watakila wata ran ya je wani shago ya ji gaskiyar farashi, to watakila daga nan fa kun rabu da shi.
Abun ya daina zuwa wajenka kenan.
So ba shashanci ba ne, a'a, ya sa a ran shi kamar kai mutumin ƙwarai ne, mutumin gaske ne, ya siya abin tsakanin shi da Allah, bai san cewa cutar da shi kake ba. Saboda haka idan ka yi gaskiya da riƙon amana, ko tambaya yi ko a fira ake yi, Sai ya ji an ce ai farashin abu kaza kaza ne, sai ya ji ai irin yadda kake saida mai ne, ko kuma kana saida mai ƙasa da haka, wannan sai ya ji daɗi. Sai ki ga ya ƙara dangon
Wannan na kasuwancin da ake Dakta, akwai wasu 'yan kasuwa zaka gani, zaka ga wasu mutane ma suna magana, saboda muna dan shiga kasuwa, zaka ga wasu mutane suna magana, kai wannan gayan ina son siya abu a wajen shi amma ba shi da mu'amala da customers.
tsakaninka da shi. Akwai wannan.
To shin yaya bai kamata a ce ya san, maybe dan ya san mutane suna yawan zuwa wajen shi, ko akwai wani abu daban da yake yi, shi dai kawai ba zai hira da customers ɗinsa ba, amma kullum suna cika shagon shi? Me ina son a ƙara mana bayani.
Akwai yanayi na ɗan adam. Wannan masana halayyar ɗan adam suna bayani akan irin wannan abubuwa. Akwai yanayi na ɗan adam, wani ba mai son magana ba ne, wani ba mai son surutu. Hatta a customers ɗin su wanda za su zo siyar, wani baya so ka ce Kamar ni yanzu idan na zo shago zan yi siyayya, misali fulawa zan siya, ba ga guda uku ba, da ɗaya nan ɗaya nan, sai na tambaye mai sayarwa na ce wannan nawa?
Haka ne.
Sai ka ce kaza, in ce a ta yi tsada. Sai ka ce min ga wannan, to bana so ne. Abin da na gani na nuna ma shi nake so mu yi magana. Kada ka ce min ai ga wata, ni kuma bana son wannan. Amma wani customer bai damu ba, in ka ce mai ga wani, zai iya koma kan wannan din ma ya gani. Saboda me? Na gaya miki abokan cinikayya kala kala ne.
So ra'ayi ne ma abun. Depends on your choice.
Akwai wanda idan ya shigo kasuwa ya san me zai siya, kuma ya san nawa na kamfani yake da buƙata. Su ake kira loyal customer.
Customers, exactly.
Wajen kaza, wajen wanda suka saba siyayya, kullum in sun zo wajen shi za su je. Ke idan da zai zo abin da yake da buƙata baki da shi, zai zo ya ce da Allah idan kina da mutumin da yake sai da abu kaza, ki haɗa ni da shi ko ki sa a karɓo mu.
Ya je ya karɓo maka. A karɓo mu.
Saboda me? Shi loyal customer ne, ya saba da ke a wajen ke siyayya, to a nan zai ta yi. Ko ya saba da kayan kamfani kaza, duk lokacin da zai siya, in talabijin ce, in waya ce, in ba ta kamfani kaza ba, shi ba zai siya ba.
Ɗan kasuwa yana son ya fara wannan mu'amalar, ta yaya zai fara?
Ya zama loyal. Shine kyautata mu'amalar tsakaninka da masu siyar. Bayan gaskiya da riƙon amana, ya zamana duk lokacin da suke zuwa buƙatar abubuwa, ya zamana suna samu. Ko baka da shi, ka je ka nemo musu. Ɗan kasuwa mutum yana jin daɗin wannan. Sannan wani kuma yana ɗaukar alaƙar har ma ta fita kasuwa. Watakila kana wataran kana zaune a ofis, ko kuma kana can kana kasuwancinka, ko kana gida, za ka ga waye shi ko ya turo ma da sako, misali yau Juma'a sai ya turo ma da saƙon gaisuwa, kwana biyu lafiya, kaza kaza kaza, da fatan kuna lafiya.
Dakta, akwai wani waje da nake son ka taba saboda a wani dan labari nake son yi ne, mama na ne akwai ne take siyan kifi tun muna yara, irin busasshen kifin nan da ake siyarwa.
Duk wanda yana ƙarawa.
Sai mu iya bar mutane wajen biyar goma haka a layi, sai mu je can ƙarshe, a nan kwastomin ta yake. Ka san me yasa ta ce tana saya a wajen? Ai akwai gyara da yake sa mata bayan ya saya. So shine nake son, banda irin mu'amala za ku yi na magana da shauransu, shin akwai wasu abubuwa da ɗan kasuwa ya kamata ya dinga yi domin ya janyo hankali kamar shi kwastomomin nasu?
Akwai da dama, shi yasa na ce miki sai ka duba kwastoman wanne ne. Akwai potential customer da ne magana a baya, akwai sabon customer. To wanda ya zama sabo kuma yanzu kuka zo ku kulla alaka, shi kuma sai ya koma ma discount customer, ma'ana customer da zaka rinka yi wa rangwami. Idan kana sa riban ₦100, to shi ka dora mai riban ₦50 ko ta 40 ko ta 60.
shi ba za ka
Wasu lokutan ma idan ya matsa, ko ba ribar, inda ya dama da kuɗinka, za ka iya sayar mai. A ribar da zaka samu a wajen shi, shi kuma zai rinka turo ma mutane, abokan shi, yan uwan shi, in za su yaji za su yi siyayya, zai turo su ko ya ba su namba waya, ko ya musu kwatance, ko ma ya janyo su su zo wajen ka yi
Ko ya musu kwatance. Bara mu je hutun takaitaccen lokaci, saboda muka da ina son san ma meye wani riba ma dan kasuwa zai ce dan yana da wannan customer. Amma bara mu je mu dan dawo, idan muka dawo sai mu dora. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, shirin dabarun sana'o'i kenan. Muna son mu ƙara sanin me alfanun wannan gina kamar mu'amala na da mai sayarwa da kuma wanda yake siyan kaya. Shin banda wanda da ka faɗa ɗin, akwai wasu alfanu da hakan yake da haifarwa?
To Ita babbar alfanu na gina wannan kyakkyawan mu'amala da abokan ciniki shine idan existing customers ne, ma'ana waɗanda ka saba ciniki da su, sai kake kyautata mu'amalarka da su, za su sa harkar kasuwancinka ta ɗore. Idan kuma kai yi fiye da wannan, ya zamana kuma ka kai abin har ga sababbin kwastomomi, sababbin abokan mu'amala, kana ribatar sababbin 'yan kasuwa ko kuma masu siye suna ƙara zuwa saboda mai kyautatawa da kake, wannan kuma zai kawo haɓaka. Ba wai ɗorewa kawai ba, haɓaka ma na kasuwancinka ko na masana'antarka za ta haɓaka.
Expansion sosai.
Saboda haka yana da mahimmanci sosai a harkar kasuwanci kuma harkar masana'antu.
Duba da zamani da ya zo yanzu, kusan komai yanzu ya koma kan kafafen sada zumunta. Shin an fito da wani sababbin hanya Wanda ɗan kasuwa zai iya ƙulla wannan mu'amalar kasuwancin shi da kwastomomin nasu? Akwai wani sababbin da aka fito da su?
Sosai sosai kuwa. Wannan abin da muke kira social media, ma'ana wuraren sada zumuntan nan, ai da yawa yanzu 'yan kasuwa suna amfani da su wajen ƙulla zumunta da jin ra'ayoyi na abokan cinikayyarsu. Wasu sukan yi feji, wasu kuma sukan yi kaman abin da ake kira platform, irin kaman ka haɗa nambobi, ka rinka duk wanda ya zo kuka yi cinikayya ka nemi wani bayanai nashi, abin da ya hada da nambobi da suna da makamantansu, duk zaka iya wannan ka dora, sai ya zama na duk sanda wani abu ya taso za ka iya tuntuɓar su.
Shi zai fara sani, exactly.
Idan suna da wata abu, wata buƙata da suke da ita, za su iya tuntuɓar ka. Idan akwai shawara za su iya baka ta nan. Wannan yana taimakawa a wajen kyautata ma'amala tsakanin mai siye da mai siyarwa.
Na'am. To zai da muka kalla, wani zai ce shi bai saba da wannan social media din ba, gwara ya mishi face to face ya fi ganewa kamar na face to face. Idan aka ba da zaɓi ga wanda yake dan kasuwa yanzu a wannan zamanin da muke ciki, shin gwara yi face to face ko kuma ta kafafen sada zumunta ya fi mishi sauƙi?
Ya danganta da nau'in kasuwancin da mutum yake da kuma suwaye abokan kasuwancinka.
Customer da kake
Idan misali matasa ne, wayayyu ne suka fi yawa a abokan kasuwancinka, ba za ka iya amfani da wannan harkoki na social media. Amma in ya kasance misali ko manyan mutane ne dattijai, ko kuwa yara ne ƙanana, ko kuwa mata ne na aure su ne yawanci misali kwastomanka, kin ga ba waɗanda za ka rinka zuwa gidansu ba ne, ba kuma wanda za ka rinka yawan turawa sako ko neman jin ta bakinsu ba. Saboda haka ya danganta da yaya suwaye abokan hulɗar taka, yan wane rukuni ne na shekaru, maza ne ko mata ne, yan garin da kake ko unguwar da kake ne, ko baƙi ne na waje.
Ko kuma har an fita.
Wannan shi zai bayu ga kaga cewa wani tsari ya fi kamata ka yi amfani da shi na kyautata mu'amala tsakaninka da su.
Na'am. Ta yaya ɗan kasuwa zai iya nemo bayanai daga kamar bakin kwastoman nashi akan abubuwan da yake kamar tallata ko muke siyarwa? Shin akwai hanyoyin da ɗan kasuwa zai iya bi, musamman yau a ce yau kwastoma ina ne, amma bai taɓa cewa wannan kayan naka na da kyau ba, amma kusan kullum yana zuwa ya saya? Ta yaya shi ɗan kasuwa zai iya fetching wannan information ɗin a bakin shi kwastoma ɗin nashi?
Da yawa an fi yin wannan ta magana, tattaunawa lokacin da kuke ciniki ko a gama ciniki ya siya, za ka iya mai tambayoyi: ya ku kake ganin kayan nan, kuna fuskantar wata matsala wajen amfani da su?
So tambaya ma ta baki akan suka yi.
Yawwa, Tambaya ta baki. Ta irin nan za ka ji abubuwa da dama. A so tari kuma ba lalle sai ta kwastoma ba, saboda wani kwastoman da zai zo ya siya kaya a wajenka ba shi zai amfani da kayan ba. Watakila shi ma zai je kai wanda za su yi amfani da kayan ne. To so tari wani abin kuma sai ka yi bibiya cikin unguwanni, musamman ka san irin wuraren da ake amfani da kayan, sai ka tura a yi bibiya a jiyo ma watakila ko tambayoyi ne. Ana tambayoyin nan yanzu abin da muke kira questionnaire, za ka iya yi a waya ma, ka tura mutum tambaya biyar, 10, ka ce da Allah ya ba minti 1, 2 ne kawai ya ansa ya turo ma, musamman idan akwai alaka ta siye da siyarwa tsakaninka da shi.
Ansa.
In ya ciccike ya turo ma, to in ka tattara wannan bayanan, a nan za ka gano menene irin matsaloli da masu amfani da wannan kayan suka fi fuskanta, wanne irin gyara ko wanne irin inganci suke so a samo da wannan kayan. Duk wannan hanyoyi ne da za ka tabbatar da su.
Dakta, a baya da na yi magana kamar gyara da ake karawa, musamman da ka je siyan abu kaga dan watsa maka zai ba wani abu da ya taka karya karya ba ne, da kuma irin ko kuma da irin kamar slash din da ake, kamar na discount da ake, zaka ga a kowane shekara wani ya fito da kayan kisa yayi discount da shauransu.
Gyara, ko sauƙi. Yayi Discount ba?
Banda su mu kalli yawa kamar garabasa, banda su mu kalli bashi.
Garaɓasa.
Shi ma za a ce idan kana da wannan customer relationship din, bashi ma zai iya
Yana taimakawa ƙwarai, musamman shi ma ya danganta da irin suwaye kwastomominka. Ba da bashi misali idan ma'aikata ne, wasu da yawa idan aka yi sati ɗaya biyu da albashi, to inda fa za a ba su bashi nan suke nema, wajen da ba su samu bashi ba za su haƙura ne. To idan kana da kwastomomin da kasancewa baka da matsala da su, za ka ba su bashi ƙarshen wata misali za su biya. To wannan su ma tun da kana ba su wannan bashin, duk lokacin da suka tashi neman wani abu, in dai kana siyarwa wajen ka za su zo. Musamman idan masu biyan bashin ne, wanda baya biyan bashin zaki ga sai ya tashi siyan kayan da kake siyarwa ma, gudun kai ya zo ka tambayi bashin sai ya tafi wani je siya. Akwai wannan matsalar. To amma idan masu biya ne wanda ba su da kawo wasa a cikin harkar su, za ki ga cewa to ko wani suka ji zai yi siyayya, za su yi ƙoƙarin shi ma su ga cewa ya zo wajen ka yi, saboda me? Kana kyautata musu, su ma suna da ƙoƙarin su ga sun kyautata ma a cikin sana'arka.
Na'am. Ba kalli shi dan adam ba iya mishi. Kuma wajen a samu wannan mu'amala na kasuwanci din da mai saya da mai siyarwa din, akwai matsalolin dan kasuwa zai iya fuskanta wajen gina wannan mu'amala din da shi da kwastoman nashi?
Akwai sosai, akwai. Ai babban matsalar ma da aka fuskanta shine, na farko sai ka iya gane wanne iri ne shi wannan kwastoma, saboda ba duka ba muka tare muka zama ɗaya kuma halayyar mu iri ɗaya. Wani yanzu a kan ka tambaye shi sai ka bata mai rai ma, watakila daga ranar ma ba zai ƙara zuwa siya wajen ka ba. To dole sai ka gane wanne iri mutum ne za ka yi mu'amala da shi, wacce irin mu'amala yake so. Mutum ne da yake so lokacin da ya zo siyayya lokacin ka mai tambayoyi, ko ya fi so sai ya koma gida yana zaune watakila sannan ka turo mai a waya ya irin abubuwan da kake so.
Wato sai ka karance shi, ka duba wani irin
Ka rinka karantar al'umma farko tukuna, ka gane halayya, bambance-bambance da yake na halayya al'umma. Sai ka fuskanci wannan sannan za ka san kowa ta ina za ka fuskance shi. Amma matsawar ka ce za ka ɗauki kowa yanda yake, yanda za ka tambayi wani haka za ka tambayi wani, wannan zai iya haifar ma da matsala.
Mun ga
ka zo kana faɗa da watakila da abokan kasuwanci.
Mun ga alfanun shi wannan a kullum mu'amala ga mai ɗan kasuwa. Mu kalli shi mai siyan kayan, shi kuma wani irin alfanu haka zai iya ƙara mishi?
Yana ƙara wa mai siyan kaya alfanu sosai. Na farko, ko da sabon kaya ne ya zo, in dai ka samu wanda ko kulla mu'amala mai kyau mai kyau, zai iya kira ka ce ma sabon kaya ya zo, ko ya tura ma da sako idan yana da nambar waya ko kuma yana da hanyar da zai iya tura ma da sako.
fara exactly
Sannan idan wasu sabon kaya sun zo, watakila shi yana da wani masaniya a kansu wanda kai baka da su. Watakila sabon kaya ne amma sun zo da wata matsala da an kwana biyu suke samu. In ka zo zai ce ma a'a, wannan akwai matsala saboda mutum ɗaya ko biyu sun siya, ga matsalar da aka samu, gara ka duba wancan. Wannan alfanu ne. Idan ba ku da wannan kyakkyawan mu'amala, ba lalle ba ne gaya ma, zai baka ne ka siya kawai.
Dakta, akwai tambayoyi da dama amma lokaci ya ɗaga mana hannu. Ina ganin wani satin za mu dora daga inda muka tsaya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida Na'am.
lafiya. Masha Allah. Nagode.
Masu kallo, duka duka abin da ya sabu kenan a wannan shiri na dabarun sana'o'i. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan za ku yi amfani da duka shawarwarin da dakta ya bayar da ɗan kasuwa da ba wanda yake ƙoƙarin shiga kasuwanci. Da wannan za mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Jama'a masu kallo, barkanmu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana. Bakonmu na yau sananne ne a gurinku, kun saba ganin shi. Muna tare da Tijjani Abba. Barka da shigowa gida. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya lamura?
Lafiya kalau.
A maudu'inmu na yau shine time structure and budget in SMSE, ma'ana kasafin lokaci da kuɗi a ƙananan masana'antu. Kafin mu fara mu shiga shirin gadan-gadan, menene ita wannan kalma ta SMSE ɗin? Me take nufi?
Idan an ce SME shine kusan a turanci dai abin da yake magana shine small and medium scales enterprises, bi ma'ana ƙananan masana'antu da matsakaita. Wannan shine a taƙaice abin da yake magana.
Ok, ƙwarai da gaske na fahimta. A to, me ya kamata ƙananan masana'antu su sani a game da tsarin aiki da bunƙasa riba wajen amfani da lokacin ma'aikatansu?
To, akwai abubuwa da dama, amma dai kusan a taƙaice saboda yanayi na lokaci, yana da kyau wajen abin da ya shafi yadda za su kula wajen budgeting na yadda za su iya biyan ma'aikatansu, saboda akasari za ga masana'antun, ƙananan masana'antun nan suna na gaba-gaba kusan da suke durkushewa. Da wuya ka ga za ga sama da kusan 500,000 cikin shekara 3, 1, 2 zuwa 3 kafin long run suna durkushewa.
Kwarai da gaske.
Abin da yake haifar da wannan matsalar kuma ɗaya daga ciki shine yadda suke ɗaukan ma'aikata da makamantansu. Akwai tsarukan da suke bi, hanyoyi wanda ba wannan ne kamata su bi wajen ɗaukan ma'aikatansu ba. Sai sun kiyaye da wannan ƙa'idojin. Idan za ka ɗauki ma'aikaci, ka san nawa za ka ringa biyansa. Sannan misali a biyan nan da za ka yi masa zai isa ya yi covering abin da ake cewa cost of production ɗinka, kuɗin da ka kashe wajen samar da kayayyaki.
Sarrafa abubuwa.
Yawwa, masha Allah. Sannan ka ɗaura abin da ake cewa riba ka margin ɗinka kenan. So yana da kyau waɗannan abubuwan suna da ka kusan na gaba gaba abin da ya kamata a ce waɗannan masana'antu sun kula ƙwarai da gaske.
To, doctor, kaddara mutum wa'in abubuwan da ka lissafo ya kiyaye su. Kana tunanin idan aka kiyaye su ga baki ɗaya ba za a taɓa samun wani matsala na durƙushewan kasuwanci ko business ko wani abu ba?
Ba zai iya ce ba za a taɓa samu ba. Ai shi a harkar kasuwanci yadda ka ganta, ai ko da ka bi ka yi matakai abin da ya kamata, wannan na kyakkyawan zato cewa wannan kasuwanci naka zai wanzu, zai ci gaba da samun ci gaba. Amma akwai, karkamanta, akwai abubuwa da ake ce musu other factors, abubuwa wanda is beyond the control na businessman. Kamar yanzu misali akwai wata annoba da Allah zai iya kawowa da makamancansu. So wannan ba yadda za ka yi, su ma suna iya durƙusar da kasuwanci. Amma dai kusan idan suka kiyaye waɗannan abubuwan da muka fara zayyana da sauran abubuwan da mu faɗa ba, insha Allahu kasuwanci yau zai ci gaba da bunƙasa. So wannan shine abin da muke so a
fahimta. To ta yaya mai karamar masana'anta zai tsara ɗaukan ma'aikata wajen kasafin kuɗi da lokaci domin samun riba?
To su ma akwai matakai matakai. Kasan shi sa yana da kyau da abin da mutum zai yi samu iliminsa. Misali idan ka tashi ɗibar ma'aikata a matsayinka na ɗan kasuwa ko mai wannan ƙananan masana'antu da matsakaita, yana da kyau ka duba cewa shin wanda zan ɗiba, duk ma'aikacin da zan ɗauka, zan iya biyansa albashinsa, zan iya biyansa haƙƙinsa, sannan nawa zai buƙata, sannan wace hanya ma ya kamata in bi wajen samar da albashinsa. Misali yanzu akwai yanayin da ba daidai ba ne ba, misali ga 'yan kasuwa kawai ka zo ka ce na ɗauki ma'aikaci, duk wata misali zan ringa baka naira 20,000.
Ba tare da ka lissafa.
Yawwa, ko duk wata zan ringa baka 100,000. Akwai tsarin da ya fi kyau. Misali in ka dubi yanayin sana'arka sai ya ga ba ma wannan tsarin ya kamata ka bi ba. Misali zo ka yi min aiki kaza lokaci kaza in biya ka kaza, zo ka yi min aiki kaza rana kaza in biya ka kaza. So wannan su ne kusan abubuwa da ya kamata a bi a kiyaye. So kada ka je kawai ka ɗauki ma'aikaci, misali yanayin yana da tsada, ba za ka iya biya ba a wannan lokacin.
Ya wuce misali 50,000, ka ɗauki ma'aikacin da aka biya 50,000 kuma.
To kaga akwai matsala, tunda ba riba ba makamancansu, za a samu matsala wajen durƙushewar kasuwanci.
A to wani rukunin ma'aikata ake ɗauka na dindindin, sannan kuma wanne kuma ake ɗauka a temporary misali?
To su ba kusan abin da za mu iya ce masa akwai abubuwan da za ka duba ka yi la'akari da shi. Yanzu misali akwai ma'aikaci, ya danganta da yanayin kasuwancin da kake yi. Misali akwai kasuwancin mutum ne yake production, misali na kamar gidan sai da ruwa wanda muke ce masa pure water kenan, misali ya fara yau. Idan ka fara wannan production din, misali wanda zai kulan maka da wannan gurin kamar wanda in charge manager ga baki na kula da gurin nan, za ka iya ɗaukan sa matsayin ma'aikaci na dindindin. Amma misali wanda za su zo su buga maka abin da ya shafi pure water ɗin nan, su sarrafa, su zuba a leda, su yi wane ne, wannan is not wise a matsayinka na sabon ɗan kasuwa ka ce za ka ɗauke su dindindin.
Kana wani bayani sai na katse ka.
Gaskiya ne.
Da ka ci gaba daga inda ka tsaya.
To shine kusan dai abin da muke magana cewa 'yan kasuwa lallai na da kyau idan sun fara samar da sana'ar su, su kula da nau'in ma'aikatan da za su ɗauka na dindindin da kuma wanda za su ɗauka na wucin gadi, temporary ma'aikata kenan. Misali kamar muna bayani akan cewa gidan ruwa ne mutum ya samar yau da ya kafa, kar ka je ka ce misali na ɗibi ma'aikata guda 20, wannan guda 20 aikin ku za ku zo ku buga ruwa kullum, ku yi packaging ɗinsa a cikin leda, ku zuba, ku je ku ɗaura, ku yi wane ne. Gaskiya wannan is not wise, ba shine hanyar da ya kamata ba.
Ta iya yiwuwa mutum 10 za su iya wannan aikin, sai ya je ɗauka mutum 20 misali. Hakan kaga shi ma zai kawo
Shi ma matsala ne, shi ma matsala ne, shine overstaffing kenan da ake magana. Kaga wasu za su zama redundant, ba su da amfani kenan.
Kuma suna ɗaukan salary.
Kwarai da gaske. So wannan zai ringa cinyewa, yana abin da ake cewa zirarewa, kuɗin shiga kai na zirarewa ta wannan hanyar. Kaga shi ma akwai matsala. So sai ya kamata sai ka duba su waye zan ɗiba na temporary. Mutumin da zai zo ya ɗiba maka ruwa yau, in ka ga dama in ka kira shi ko ba ka da shi ma, in ka tashi da safe a area da kake yin akwai matasa, zaka ce wane da wane zo ku yi min aiki, zuba mu ruwa a cikin leda. In ka gama ka sallame su ka tafi su. Gobe idan akwai production ka kira su, in ba production ba sai ka kira su ba.
A maimakon a ce ka ɗauke su
dindindin, so kaga idan ka duba suna zaune, Masha Allah.
aiki ba aiki. Wannan ta yaya kasafin kuɗi da lokaci ke shafar ci gaban masana'antu?
Yana da alaka sosai da sosai, saboda shi kansa a lokacin da kasafin kuɗin ai duk kusan abubuwa da suke tafiya tare. Kusan mu ce dan juma ne da dan jummai. Za ka yi amfani da lokaci ne ka samu kuɗi. Idan ka samu kuɗi, Za ka iya sarrafa shi ka ƙara samun ƙarin wani abin da muke ce masa turnover ko kuɗin shiga da makamancinsu. So yana da matuƙar mahimmanci duk 'yan kasuwa idan sun zo su ringa la'akari da lokaci. Daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza na tsara abin da ne budgeting nake so zan samu. Misali, ina so in samu kuɗin shiga naira miliyan 1 misali. Idan aka shiga second quarter na production ya yi misali, ina so in samu naira miliyan 2. Idan aka shiga wata period din, ina so in samu kaza da kaza. Saboda wannan, idan baka yi budgeting lokacin ka ba, ba za ka yi abin da ya kamata a wannan lokacin ba. Ai dama me yasa mutum yake bata lokacinsa? Misali, mutum ne ya tashi bai ayyana abin da zai yi gobe ba kafin goben ta yi.
Sai goben ta yi.
Sai goben ta yi. To kaga mutum kawai zai fara ya can ya can ne. So yana da matukar muhimmanci ƙwarai da gaske.
A idan muka duba yanayin masana'antu, kowane masana'anta mutum ya buɗe yana so ya hayan ƙwararru su mai aiki, saboda idan ka ɗauko wa'inda ba ƙwararru ba, ba za a samu abin da ake so ba. To kuma su wa'innan ƙwararrun hayan su yakan yi tsada.
Haka ne.
Hakan ba zai zama barazana ga kasafin kuɗi ba?
Zai iya zama barazana, kuma ba lalle ne zama barazana ba. Misali, akwai wanda lallai kana buƙatarsa, lallai a wannan production ɗin nan ana buƙatarsa, ya zama dole. So idan ka rasa shi, zai haifar maka da matsala a production ɗinka. Yanzu bara maka misali yadda kusan kowa zai fi fahimta. Misali, mutum ne dan buɗe kamar private hospital da ake cewa ko maternity ko wani abu da ya kama da haka. A matsayinsa da zai iya operating, yana da basic abin da ake cewa skills ko requirement na buɗe wannan abin, amma kila a dokar aiki bai kai matsayin da zai je operation ba. So ka yi operation, za a samu matsala, kuma ya karya doka wanda za a yi cajin sa. So misali, sai a kawo maka wanda yana buƙatar a yi masa wannan operation. A wannan situation dole sai ka yi hiring services na expert, ku zo ku yi negotiation da su. Abu ne da yake idan ka zauna akwai approach din da za ka iya biya. Misali, duk abin da ake magana a business, 'yan kasuwan lokacin ai rashin dabara ce. Za ka iya zuwa ka zauna da mutum, yau ko ba ni da ƙarfi, ga abin da nake so, za mu zauna ka ringa min aiki, ina biyan ka kullum ko duk awa, ko da ku a ce abin nan kaɗan ne, amma with condition nan da shekara 5 mai zuwa ko shekara 10 mai zuwa, wannan kuɗaɗen nan da na baka yau zan cika ma adadin kuɗaɗe kaza. Kaga kafin wannan shekarun kayi ƙarfin da za ka iya zuwa. Misali, za ka iya cewa idan duk awa ɗaya zai zo ya maka aiki, za ka biya shi naira 50,000 ne. To for now abin da za mu yi, zan ringa baka naira 20,000 20, amma din da aka shiga nan da shekara 2 ko shekara 3, wannan kuɗaɗen da ringa baka zan ringa cika maka su a hankali a hankali a hankali, ku wani agreement din misali. So wannan shine abin da ake magana.
To amma kamar yanzu wannan misalin da kai, akwai wayanda ba za su yadda da wannan tsarin ba. Ya hakan zai shafi kasuwanci misali?
To ai shine kamar yadda na gaya maka, shi har kullum ai dan kasuwa shi sa ake so ko da yaushe ka ringa yin research, kana yin bincike, kana yin wane ne. Idan ka rasa wannan zai ma za ka samu wanda zai maka. Akwai mutanen da su they are ready su taimaki al'umma. Akwai wanda suke ba da abin da ake cewa voluntary services, wasu su ma doctors ne. Idan ka samu wannan, you can negotiate da them, ka tattauna, ka je ka gaya musu manufarka, kai ma kana so ka ba da taimako a community ɗin nan. Shi yasa misali idan aka zo operation, idan a gari ana biyan naira 50,000, kana cajin naira 45,000 ne misali, ko 30,000. Ka gaya masa policy ɗinka, ko ka gaya masa kana so idan asibitin naka ko business din naka ya tsaya da kafafunsa nan da wasu shekaru, akwai abin da ake cewa corporate responsibility services, kai ma za ka ringa wannan rendering, shi ma zai kasance part of the wanda suka taimaka wajen wannan samar da wannan charity din ko wani abu da ya kamata. So akwai hanyoyi da dama da mutum zai biya samar da wannan ci gaba ga kasuwancinsa.
To mai dubi mun har yanzu dai muna tattauna ne akan wannan batu na kasafin kuɗi da lokaci. Akwai matakin da ake iya sauya tsarin kasafin kuɗi da lokaci?
Akwai, ya danganta ai kamar yadda na gaya, shi kasuwanci kullum ai akwai abin da ake cewa plan A, plan B, plan C da makamancinsu, har ya zuwa 1000 ma za ka iya plan ɗinka, saboda ba wani abu da yake duniya ko da yaushe canjawa take. So duk lokacin da canji ya zo, dama kana da plan ɗinka. Misali, idan kana production ne, ka yi budgeting cewa duk shekara ko kullum za ka sai man fetur na naira 5,000 misali a kan 220 naira per liter ko 194 per liter. So kana da plan dama. Misali, Idan kuɗin nan aka janye tallafin man fetur da ake ta magana tun kwanaki, misali zai koma kusan ana magana zai kai wajen 500 a wancan lokacin, wasu ce 400, wasu 600.
Mai ya ƙara tsada.
So kana da wannan plan din, idan ya faru to dama ga yadda zaka tafi da production ɗinka.
Na idan aka samu wannan Ƙwarai da gaske. Kuma yanzu ma muna da plan ɗin mu tsakatar da shirin na a daidai wannan lokaci saboda lokaci.
To masha Allah.
Mun gode da kasancewa tare da mu.
To masha Allah. To masha Allah, na gode.
Masu kallo, duka duka kenan abin da ya samu a wannan zango na Kuɗi Ke Magana. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba.
To barkanmu da dawowa zangon da muka kalla na Kuɗi Ke Magana. An kalli yadda musamman masu ƙananan masana'antu za su yi amfani da lokaci da kuma kasafin kuɗi domin ganin cewa kasuwanci bai durƙushe ba. Amma kada a manta, kamfanin sadarwa na Airtel su ne suka ɗauki nauyin shirin kamar yadda kuka gan shi a yanzu. A Naomi, so da dama wayannan SMEs din za ka ga mutane sun fara irin ai kamfani ne da ne, sai ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan. Ko training kake so ka yi na yara misali, ka buɗe kilin da ake yin takalma, yara su zo su wuni, kai kake ba su abinci ko na sai ka duba ka ga capacity ɗin ka, shin ka za ka iya ɗauka?
Of course.
In ba za ka iya ba, lokacin iyaye ne suka turo su, za ka ce kowa ya zo da kuɗin abincinsa tun da ilimi yake karɓa.
Sosai, ƙwarai da gaske.
To sai ka yi lissafi abin da za ka ɗauka na labour, mutum zai zo ma aikin awa 1 2 ne ya tafi. Kin gane, kamar yadda kwanakin ba, eh, ka tsara.
Sai ka tsara akwai wannan plans ɗin da zai kamata ka put in place.
Shine saboda wasu, kin san misali ko aiki ka ce a zo a yi maka, irin magina ne ko wasu abu, ka ce masa za su yi maka aikin wuni, in ka tafi za ka yi dawowa ka tadda wani ya zo ya shantake na bacci.
Of course, wani kawai block ɗaya ya ɗora kai kuma ya gama wannan aikin nashi.
Yawwa. Dole a lissafa ka tabbatar da cewa within the time din da ka ɗauka mutum ya maka aiki, ka tabbatar cewa yana yin wannan aikin. In ba ka ba, shi yake haifar da durƙushewa, kuma babu kamar outcome, babu output na
Babu output, sai dai kawai nan ga ka san gaskiya. Shi yasa zaka ga a ƙasashen waje sukan aiki kamar time is money. So a can zaka ga idan aikin 2 hours kake son ka yi, a wannan 2 hours din za a biya ka, idan na 4 hours ne. So wannan tsarawa din gaskiya zaka ga kamar they are too strict. A ba haka ba ne ba. Ai kaga time ɗin nan, somebody cannot just come and be wasting your time. Akwai magana da muka yi da Abba, ina ganin last week, lokaci ba zai ba mu dama ba. Ina ganin kamar lokaci ya fara daga mana hannu, bara dai mu je mu hutu, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Ai na ganin kamar bamu ma da lokacin da za mu huta, don za mu leƙa ne ɓangaren nan na jin ra'ayoyin mutane, wato shirin nan na Faɗi Ra'ayinka tare da Zainab Babadi.
Babu, babu gaskiya.
In dai ka buɗe wayarka, da wuya baka ci karo da tallar haja, kayayyaki da sauran ababen amfani na siyarwa da ake tallatarwa a kafafen sada zumunta ba. Kasancewar akwai kafafe da dama da kuma masu sayar da mabambantan abubuwa, yasa zaka ga nau'i-nau'i da ire-iren kayayyakin da kake son siye ko amfani da shi. Kai za mu iya cewa kasuwanci a kafafen sada zumunta ya samu wurin zama a cikin al'umma. Sai dai ba a nan gizo ke sakar ba. Sahihanci da nagartar kayan da aka ɗora bayan kayan da kai oda sun shigo hannu shine abin dubi. To kowane irin ƙalubale ke tattare da siyan kayayyaki a kafafen sada zumunta?
Eh, na taɓa siya. Na sayi irin frying pan ɗin nan, to da na siya gaskiya ba shi da quality, sabida na siye shi kuma na zo na ga da aka sa shi a wuta irin ya ɓule ɗin nan. To gaskiya ban ji daɗi ba, sabida ban so haka ba. Da muka gan shi a waya ya yi kyau, kuma abin da aka kawo mana daban.
To wannan ai yana cikin nau'in kasuwanci a musulunci da akwai garari a cikinsu, wanda yake ainihin akwai bai'ul gharar wal jahala, wato ciniki wanda yake akwai garari a ciki kuma akwai rashin sani. Kowanne mai zaman kansa ne a mahanga ta addinin musulunci.
Na taɓa siyan Bluetooth na kunne, to gaskiya na gan shi ne ya mun kyau, sai aka siyan mun da shi akan 3,000, amma a waje haka ana sai da shi 6,000 ne, sai aka siyan mun da shi. Ni ina ganin na samu discount ne, yauwa, shi ne yasa na siye shi a nan. To amma kuma da aka kawo shi sai na ga gaskiya ba irin wanda nake so ba ne ba, ba irin wanda aka nuna mun ba ne ba. Gaskiya na ji ɓacin rai sosai akan haka.
Takalmi na siya, na gan shi a waya mai kyau. Na gan shi kamar irin haka na gayu na fita unguwa. Bayan an yi an kawo, na zo na ga roba ne, slippers da ake sa haka a je makaranta haka, islamiyya ko wani gurin, ba mai kyau ba ne ba. Gaskiya ban ji daɗi ba, shi yasa ma ban ƙara yi ba, gwara in je kasuwa kawai.
Abin da baka gan shi ba a zahiri, baka sanya yake ba, kuma ka yi ciniki ka tura kuɗi a kawo maka, to wannan akwai garari a ciki, saboda ba lalle ba ne abin da ka tura kuɗi a kawo maka ya zamanta ne shine kuma abin da za a kawo maka a zahiri.
Gaskiya yacce aka nuna mana a waya da muka gani yana da kyau, amma da aka kawo gaskiya ba shi da kyau gaskiya.
Gaskiya na ji ba daɗi sosai. Har magana ne wa ma a gurin wadda na siya, na ce gaskiya ban ji daɗi ba. Abin da na ce ki kawo min daban, abin da kika kawo min daban. Gaskiya ban ji daɗi ba.
A tsabtace shi wannan ciniki na online business, ma'ana abu tsari da addinin Musulunci ya tsara. Kai da zan siyarwa da kaya online, ya zamanta misali idan kana Kano, maybe ina da branch a Kano, in tura ka branch dina, ina da kaya kaza, ga yanayi, ga nau'in su, ga kaza, je ka branch ina na guri kaza, in yayi maka ka gan shi, ka gan shi a zahiri, kuma ka ga abin ka sanya yake, in ka gamsu shikenan, saka kuɗi ka je ka ɗauka. Na tallata maka. Ai shi wannan social media da muke da su kamar gurare ne na advert, gurin talla ne. Na zo na ɗora kayana kala kaza kala kaza, mai bi kai da ka gani ka ji wannan abin ya maka. To yanzu me ya rage domin mu bi tsarin shari'a Musulunci? To ina abin yake a zahiri?
Eh to, gaskiya dai kusan abin da yake faruwa ci gaba ne. To amma kuma wasu a cikin harka suna ɗan sa rashin adalci a ciki, wanda inda a ce za a ce akwai kowa ba zai yi ha'inci ba, to wannan harka ce wadda za a samu ci gaba sosai a cikin rayuwa. Saboda kana zaune baka tashi ka shiga rana ba da kuɗinka, kana zaune kawai abu zai zo ma inda kake.
Ko a yau ɗin nan akwai case ɗin da ya zo gabana, shi ma an yi cinikin gold online. Gold ɗin nan nau'i nau'i ne, ko ba haka ba? Akwai na Dubai, akwai na Saudiya, akwai na ina, kuma nauyi kaza ne da kuma ya yake, nau'i ne kala kala. To an ce maka gold online, ka kuma tura kuɗi, kaddara ma gold ɗin ya zo, la'alla ya zama tana ba irin gold ɗin da kai kake so ba ne ba, mai bi ba irin gold ɗin na ƙasar da kai kake so ba ne ba. Kaga daga nan ma an sami ainihin garari. Ko kuma a ce an yi ciniki, ga wasu kaya an sauke su a suna kwantena, amma akwai kaza da kaza da kaza da kaza a ciki. To kaza da kaza ɗin nan ai quality quality ne. Sai ka zo kai ciniki, ƙarshe a kawo maka ga ba quality din da kake so ba ne ba. Kin ga gararin ya shiga. To saboda shi yasa shi addinin Musulunci wato addini ne wanda yake mai tsari. Shi yasa ya hana irin nau'i na ciniki wanda yake akwai garari a ciki, akwai rashin sani a ciki, akwai rashin tabbaci a ciki. To shari'ar Musulunci sai ta hana.
In dai za a gyara abun, to abun yana da kyau, saboda sauƙi ne a tattare ya zo mana, sauƙi ne a tattare da al'umma gaba ɗaya. Saboda kana zaune ne a gida, za ka ga abun da ya burge ka, ko kana buƙatar wani abu, za ka hau ne ka duba kawai a kawo maka shi har inda kake, sai dai ka fita ka je ka karɓa kawai, shikenan. To shine, amma in dai kuma ba za a gyara abun ba, gaskiya kowa zai dinka tsoro da irin waɗannan abubuwan da yake faruwa na online ɗin nan. Amma gaskiya harka ce mai kyau.
Saboda ni kaina ina jin daɗin wannan harkar, saboda ina zaune kawai zan ɗauko wayata in ɗan daddana, kawai abin da nake so an kawo mun. Kin ga dole in yi farin ciki, in ji daɗi.
Inda a ce mutane sun bi tsarin da addinin Musulunci ya ajiye, to da irin wannan cases ɗin da muke samu na salwanta kuɗaɗe a sanadiyar wannan kasuwanci na online da ainihin bai faru ba.
Duk da na san ba duka aka zama ɗaya ba. Gaskiya wanda kuke yi ya kamata a ce kun daina, sabida ba daɗi mutum ya kashe kuɗi kuma ya biya kuɗi ya ɓata lokacinsa ya siya kuma a ce ba haka ba. Gaskiya kuna kashewa kanku kasuwa, ya kamata a ce ku daina.
Kiran da zan yi shine su gyara dan Allah, su daina cuta. In mutum ya yi ordering, akwai wanda kin ga ma ake yi, kai ordering ma kuɗin ka ya tafi, ba za a kama kaya ba. To ina kiransu da su gyara, sana'a ce, sai ka sa halal a ciki tukunna za ta bunƙasa. Kuma in kai haka ba daidai ba, kuɗin ka ya kuɗin mutane shiga haram kake ci, gwara su daina.
Saboda in kika duba za ki ga ko da a ce ƙasashen waje haka duk irin wannan abun shine. To saboda babu ha'incin shine za ki ga ana samun ci gaba sosai. Amma yawancin mu akwai ɓata gari a cikin mu, suna ɗan ɓata harkar. To in dai aka samu aka cire wa'annan, to za a samu nasara 100%, za a samu jin daɗi sosai sosai.
To saboda haka abin da muke jan hankali shine duk abin da ya zo, kar a ce zamani ne zo da shi al'umma ba su karɓe shi. A'a, su karɓe shi, amma a yi matsari irin tsarin da addinin Musulunci ya da shi. Shine wayewa. Wayewa shine bi tsari da dokokin da addinin ka ya tsara maka. Wannan shine wayewa. Saboda haka mutane su karɓi wannan business na online Amma me sima tsarin da addini ya da shi shine zai sa a kaucewa fadawa cikin rigima da kuma salwantar dukiya, domin kare dukiya addinin Musulunci wato babban abu ne, wato yana cikin maƙasudin shari'a, wato intendment na shari'a shine ta kiyaye rai, ta kiyaye dukiya. To ashe tunda maqasid na shari'a yana cikin a kiyaye dukiya, to wajibi duk mu'amalar da za mu yi ta dukiya ya zama tana mun ba ta kariya ta hanyar tanade-tanaden addinin Musulunci.
Wasu da dama dai sun bayyana cewa ana samun ƙarancin inganci na kayayyakin da suka siya a kafafen sada zumunta, saɓanin yadda suke a hoto ko kuma yadda aka bayyana shi ta bidiyoyin mai sayarwa. Wasu a ɗayan hannun sun ce ana dacewa da samun nagartattun kaya, sai dai ake lura da kiyayewa a wajen wanda ka siya ɗin. Dama kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Yana da kyau mu kasance masu gaskiya da cire ha'inci a cikin kasuwancinmu na yau da gobe. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
What I ordered versus what I got. Wato gaskiya na ji daɗin wannan rahoton da aka yi. Zainab Baba Aliyu, godiya muke ƙwarai da gaske. Kaga what I ordered versus what I got.
Nawa me?
Ni am a victim.
Eh, yawa dama zan ce in faɗa musu.
A'a, ya isa, ai dama na
Amma fa kin sani da laifin ku, ku da kuke what you order and you got something different, aku da laifin ku. Misali, idan zaka ga abu mostly a social abin nan, a online ake ganin wannan abubuwa. Ai akwai description, zaka ga size za a yi. Yanzu misali zaki siyi mota, sai kika ga an ce maki 5 cm, ake san to ce.
Okay, let's assume yanzu ba na wanda ake measuring ba. Ina kamar irin ayo maka cake, kaga wani design mai kyau, maybe ke kaga wani flower haka kana son ayi maka wani, sai a je ayi maka wani abun da bai kai wannan standard din ba. Ai mata sun fi shan wahala, ko daga dinkunan nan mun ga dinki an tsara mutum.
Me aka ce? She said yes.
Ai ni ko ne aka kawo nan yes, zan ce I said no, ban ce yes ba. A kawo maka irin wannan cake din ga ce she said yes, ai ba zan karɓa ba.
Akwai wani abokin aiki da ya siyi dutsen guga ko wanda bai fi girman tafin hannu ba. All these things, kin sani akwai abin da ake la'akari da shi kamar na weight, kuma wani lokaci mutane su koyi cewa akwai inda aka ba da dama na comment, zaka ga waɗanda suka riga ka sayan wannan abu za su koma su ce wannan abun fa ba haka yake Yana da kyau in ka
ba. Haka yake ba. To ai ka san wasu mutane da ba sa tsaya su bi wannan diddigin ne. Ni ka gane wanda suke wanda already made, wani abubuwan da ake yi wa already made na yadda za a iya cuta ka wannan, amma ina laifin teloli da kuma abin da za ka yi crafting da hannunka kamar cake da ɗinkunan da ake yi.
Yayin tukwanen nan ne da aka kawo.
A ba ruwanka, ai ni yanzu na ajiye biyu za ta dinga wasa da shi.
Abin da zan ce kenan, masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a shirin na wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma kada ku manta wannan mako ne da ya jibinci abubuwan da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa. Har ila yau za a ci gaba da tattaunawa tare da masana domin ci gaba da wayar mana da kai akan yadda ya kamata da mu da makusantanmu, abokanmu, yan uwanmu mu ci gaba da kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma haka zalika kamfanin sadarwa na Airtel su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda kuka gan shi a halin yanzu.
Gaskiya ne. To masu kallo, mu kasance da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu a daidai wannan lokacin muke cewa a huta lafiya, sai an jima.
Assalam.
Kallon wannan shirin na kiwon lafiya ba, to muna ƙoƙarin tunatar da ku da za ku iya janyo kafafuwan ku, wai ba kafafuwan su ba, sorry.
Babu kiwon lafiya a ranar.
Babu kiwon lafiya yau. Yeah.